Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 20 ga watan Ramadan. Muna 20 ga watan Ramadan. Shekara 1447, wanda ya zo 9 ga watan 3 2026. Za mu tashi darasi na uku ne ko na huɗu? Darasi na huɗu. Wal katibu bi fadli adabihi wa sharifi sana'atihi wa latifi hilatihi wa mu'amalatihi liman yuhawilu minan nasi wa yunadhiruhu wa yafhamu anhu aw yakhafu satwatahu aw la birrifqi bi sahibi. Ita wal katib, mai rubutu, sakatare, bi fadli adabi, saboda darajar adab da yake da shi, ladabi, sanin mu'amala da mutane, wa sharifi sana'ati, da kuma darajar sana'arsa ta rubutu, wa latifi hiyalihi, da kuma taushin dabarorinsa, wa mu'amalatihi, da kuma iya mu'amalarsa, liman yuhawilu minan nasi, ga wanda yake tattaunawa da shi daga cikin mutane, wa yunaziruhu, suke yin munazara, wato duba in duba ko kallin kalla ko fahimci in fahimta, wa ya fahamu anhu, yake fahimta daga gare shi, aw ya khafu sadawata, ko yake jin tsoron tumbansa, kamar mai sarauta ne, nan da nan mai sarauta sai ya fushi. Sarauta saurin fusata mutum gare ta, sai mutum ya ga baka isa ba ma. Aula bir rifqi bisabi, shi fi cancanta ya tausasa da abokin mu'amalarsa. Wa mudaratihi, da kuma iya zama da shi. Mudarati shine ka iya zama da mutum, ka fahimci mai fushi ne ko mai faɗa ne ko mai rigima ne, to sai ka iya zama da shi yadda ba za a dinga ɓatawa ba. Shi ake kira mudarat. Fannin mudarat fanni ne ma na iya cin hatsi, na cewa fannin iya cin hatsi, yawwa. To wannan shine wata kawai ce wai wa darihim ma dumta fi darihim wa ardihim ma dumta fi ardihim. Wai ka iya cin hatsi mutuƙa kana gidansu, kuma ka yarda da su mutuƙa kana ƙasarsu. Albani yana maimaita wannan a cikin tafansa: wa darihim ma dumta fi darihim wa ardihim ma dumta fi ardihim. Yace to wa taqwimi awadihi, da kuma miƙar da karkataccen abinsa, min sa'isil bahimati, daga mai kula da dabba, allati la tafqahu jawaban wala ta'rifu sawaba, wanda ita dabba ba ta fahimtar jawabi kuma ba ta sanin me yafi dacewa, wala tafhamu khitaban, ba ta gane magana. Amma a haka wani sai ya koya wa biri magana, ya fahimtar da biri cewa zauna zauna, tashi tashi, yi magana yi magana. Wani ya koya ma kare, wani ya koya ma abin nan mikiya ko shirwa yadda ake farauta, kuma ta je ta farauta ta kawo masa. Dan adam ai hatsari ne. Saboda haka kaga wanda baya fahimta ma an fahimtar da shi, an iya sarrafa shi, balle mai hankali. Illa bi qadari ma yusayyiruha ilayhi sahibuhu arrakibu alaiha. Yace sai dai gwargwadon abin da ma'abocinsa zai miƙar da shi zuwa gare shi, ko kuma wanda yake hawa zuwa gare shi. Ala fa am'imu, ya ce ku kyautata duba, rahimakumullahu ta'ala, fil nazar, ku kyautata a cikin duba, wa amalu fihi, kuma ku yi aiki a cikin sa, ma amkanakum, abin da zai ba ku iko, minar rawiyati, na wato zurfafa tunani, wal fikiri, da kuma zurfin shi ma tunanin ne. Rawiya da fikir duk ma'anarsu shine tunani. Daidai wannan kalma ce mai faɗi, wannan kuma matsakaiciya. Ta'amanu, za ku aminta, bi iznillahi, da izinin Allah, mimman sahibtumuhu, daga wanda kuka yi abota da shi, annabuwata, ba zai muku timbe ba, wal istisqali, ko ba zai kosa da ku ba. Athuqala, akwai wani littafi da aka yi sunansa Athuqala, mutanen da ake gajiya da su. In kana son ka zauna a mutane ba su gaji da kai ba, to ga irin siffofin da zaka siffata su. Kuma kana son nan da na fara da Allah ya kamata ya tashi haka, da Allah ya bar gurin nan. To akwai abin da zaka ji ana cewa, ko da ka zo sai ka ji ana tsaki, da ka tafi sai ga ana murna. To mustasqal kenan, an kosa da mutum, ko yana da wani abu na kazanta, ko yana da wani abu na maganganu marasa daɗi, ko bai iya mu'amala ba, ko bai iya zamantakewa ba. To ko hira ake da ya zo sai kaga ana istisqalin sa. To shine aka rubuta littafi As-Suqala.
Da sufofi wajen da yawa waɗanda suka shafi irin wannan abin da ke sa a ƙosa da mutum, ko a makaranta, ko a wurin zama, ko a kaza, ko a kaza, ko a kaza da sauransu. To shi da yake cewa za ku samu istithqal da kuma annabuwa. Annabuwa shine ai ma tumbe, a kyamace ka, ai ma tawaye. Wal jafwa, ai ma jafa'i. Wa yasiru minkum ila al muwafaqati, to masu irin wannan halin za su zamo zuwa gare ku masu dacewa ne. Wa tasiru minhu ila al mu'akhati, ko kuma za ku samu zuwa ga 'yan uwantaka, wa shafaqati, da tausayi insha Allah. Wala yujawiranna ar-rajulu minkum fi hay'ati majlisihi wa malbasihi wa markabihi wa mat'amihi wa mashrabihi wa khidmihi wa ghairi zalika min fununi amrihi qadar haqqihi. Ice ɗayan ku la yujawiranna ar-rajulu minkum, kada mutum ya ƙetare daga cikin ku, fi hay'atihi, cikin hay'arsa, kamar ka kada ka dinga yin shiga kamar da za ta zo ta dame ka kasa ci gaba da ita. Akwai shigar da za ka fara, amma wata ran sai ka fara da gizina gizina, lokacin abubuwa na tafiya. To wata ran zai ga mutum ya fara siyo ta ƙasa da ita, ta ƙasa da ita. To ƙara ka dinga yin sama, kana sama, kana sama, da ka faro daga sama sama ka yo ƙasa ƙasa. Wani da ya ga kuɗi sun leƙo sai ya fara musu mugun kisa, to sai su koma. Akwai kuma kuɗin da sun riga Allah ya zaunar da su, sun zauna. Kadarori sun zauna, gidaje sun zauna, filaye, gonaki. To kaga wannan an san abu ya zauna. Amma mutum kawai da ya ga ɗan kuɗi sun leƙo sai ya fara facaka, sai su koma. Sai ga nan da nan kowa ya gane ya zama abin tausayi. Da ya ba a hankali ba za a gane abin tausayi ne nan da nan. Sai ci kai ya kife. Allah wallahi baka gan shi ba yanzu. Duk ya firgice, ya faɗa kwata. Ya ce fi hay'ati majalisi, a wajen majalisinka inda kake zama, shi ma ka kauce gona da iri. Wa malbasihi, da tufafin da kake sawa. Wa markabihi, da abin da kake hawa, ka nemi matsakaici. Wa mad'amihi, da abin da kake ci, wa mashrabin sha. Wa khadamihi, da masu maka hidima. Wa gairi zalika min fununi amrihi qadara, shine da la yujawiran din qadara haqihi. Wancan maf'ulin bihi na la yujawiranna din, to shine qadara haqqi. La yujawiranna, kada mutum ya ƙetare qadara haqqihi, to sai ka koma baya. Minkum, a cikin ku, sai ka lissafa waɗannan abubuwan: fi hay'ati majalisihi wa malbasihi wa markabihi wa mat'amihi wa mashrabihi wa khadamihi wa ghairi zalika min fununi amrihi. To kaka ƙetare gwargwadon ikonka. Fa innakum ma faddalakum bihi Allahu min sharafi sana'atikum khadamatun la tahmiluna fi khidmatikum ala taqsiri wa hafazatun la tahtamilu minkum af'ala at-tadyi'i wa tabzir. Yace fa innakum, domin ku masu rubutu, ma faddalakum bihi Allah, da abin da Allah fifita ku da shi na sani, min sharafi sana'atikum, na ɗaukakar sana'aku, to khadamatun, ku fa masu hidima ne ga jama'a. La tahmiluna fi khidmatikum ala taqsiri, kada ku ɗauka a cikin hidimar ku takaitawa. Wa hafazatun, ku masu kiyaye asiri ne. La tahmilu minkum af'alu tadyi'i wa tabziri, kada ayyukan tadyi, tozartawa, tabziri da almubazziranci ya ɗauke ku a cikin aikin ku. Kada mutum ya je ya ɓata aikinsa ko ya ɓata sana'arsa da wuce gona da iri. Wasta'inu ala af'alikum bil qasd, ku nemi taimako da takaitawa, tsakaitawa fi af'alikum. Tsakaitawa daban, takaitawa daban. Alqasd shine tsakaitawa, tsaka-tsaki. Alqasd alqasd tablagu. Kakai ifradi, kakai tafaridi. Dama shedan ya fi halakar da mutane bil ifrad aw tafarid, saboda ya ga Alqur'ani Allah ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha, wani sai tilka hududullahi fala ta'taduha. To fala taqrabuha mafi abin da Allah ya haramta ne, sai ce ka aje gurin. Fala ta'taduha abin da Allah ya halatta ne, kada a ƙetare. To shedan sai ya zo ya juya maka abin wanda aka halatta maka sai ka ƙetare, wanda aka haramta maka kuma sai ka kasa kaiwa gurin. Saboda ifradi da tafaridi, ya ce Allah bai umarni da ai wani abu ko ya ce a bar wani abu ba, sai shedan ya zo ya kasa mutane kashi uku. Sai ya samar da masu tsayawa akan inda aka ce su tsaya, wai kifa inda amrihi wa nahyi. Akwai masu karawa, akwai masu rage. Yanzu wani dan an haramta masa wasu abubuwa, sai kuma ya zo ya ƙara haramta wa kansa wasu abubuwa, ya ta azabtar da kansa.
Ce ba zai yi gida mai kyau ba, ba zai ci abinci mai kyau ba, zai kuma yana da hali ya ta'azabtar da kansa. Qul man harama zinata llahi allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min rizq. Qul ya lil ladzina afazan abu ma fa na masu imani. To amma da 'yan duniya suka shiga, sai masu imani suke dan ja da baya saboda kada a cakuɗe a haɗe. Idan aka ya ce wasta'inu ala af'alikum bil qasd fi kulli ma zakartuhu lakum. Abin duk da na ambata muku, to ku tsakaita. Wa qasastuhu alaikum, da abin da na baku labarin sa. Wahdharu matalifa saraf wa su'a aqibati taraf. Ku kiyayi matalifa, abin da ke halakawa na asarf, barna, wasu aqibati taraf, da kuma mummunan ƙarshen taraf, shine shan ni'ima da yawa. Asaraf wuce gona da iri, taraf kuma shine mutum ya zama shi komai sai mai daɗi, komai sai ƙarshe, komai sai na ƙarshe, shine taraf. In komai zai siya sai dai na ƙarshe, eh, ya ƙure, eh, komai ƙololuwa. Eh, masu test ɗin da ake cewa yana da test, high test, yau high test, ba ma test ɗin ba, high test. Haka, eh, high ɗin ma. Fa innahuma yuqibani faqara. Kaga wajen biyun nan wala su suke biyanto da talauci. Wa yudhullanin riqaba, su suke kaskantar da wuyaye. Kaga mutum ya dawo ƙasa, ya zama abin tausayi. Wa yufdihani ahlahuma, kuma su suke kunyata masu waɗannan halayen da saraf da taraf. Ka gani, ya ce ma at-tana'um shine taraf din. Wala siyamal kuttabu wa arbabul adabi, musamman dai marubuta da kuma ma'abota ladabi. Walil umuri ashbahun ba'dha dalilun ala ba'd. Abubuwa suna da kamanceceniya, wani abin yana nuni ga wani. Ala ba'din fasadillu ala mu'tanafi a amalikum. Itidaka ku nemi kafa hujja ala mu'tanafi, a bisa farkon a'malikum, ayyukanku, bima sabaqa ilaihi, da abin da ya gabata, tajribatukum, tajriba ku ta gabata gare shi. Sun masluku, sannan ku shiga fi masaliki tadbiri, wato mashigar iya gudanarwa. Awdahaha, ya zama mafi bayyana, mahajjatan, a tafarki, wa asdaqaha, mafi gaskiyata, hujjatan, da hujja, wa ahmadaha, mafi kyawun yabanta, aqibatan, ƙarshe. Da hanyar da za ku shiga, to ku tabbatar hanya ce bayyananniya kuma ta gaskiya, kuma wacce za a yabi wanda ya bi ta. Kada mutum ya abin da zai kunyata kansa ko zai kaskanta kansa ko ya abin da zai zo yana sunkuyi da kai. Wannan yana faruwa a siyasa, a malanta, a ilimi, a kaza, a kaza. Ka zo ka ci mutuncin mutum, bai maka shiru, da kun haɗu sai ga kai kake sunkuyi da kai. Ko ka je ka nakalto labaran ƙarya ka faɗa, kuma ka zo da kanka kana cewa, "Jama'a, abin nan da na faɗa jiya na janye." To wai sa ka tun kafin ka janye? A gani, inda kuskuren karatu daban, kai kuskuren karatu wannan kowa yana yi, ka ce ka janye, wannan daraja ce. Amma ka ɗauko labarin da ba haka ya faru ba. Yanzu irin wannan duk masu fashin baki a irin abubuwan da ke faruwa a gaba ta tsakiyar nan fa, duk fa abu ne fa kawai na abu, iya abin da ka gane, iya abin da ka gane. So da haka sai ka gama bayanin, sai wani abu ya bayyana akasin abin da ka faɗa, kuma akan mambarin wa'azi ka faɗa ko a wajen tafsiri da kake fassara littafin Allah. Shi sa fashin baki akan al'amari na siyasar duniya sai mutum ya yi hankali. Duk abin da kake zaton wataƙila ba haka ba ne, duk abin da kake tsammanin wataƙila ba haka ba ne, duk abin da ka faɗa wataƙila ba haka ba ne. Maimakon kai ta bin labarai, kai ta bin labarai, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan, duk mafiyansu fa maƙaryata ne. Mai kuma wani ya ce kaza, wani ya ce, kawai kai addu'a Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah ya kaskanta makiya addinin musulunci ko su waye, ka ja bakin ka kai shi. Amma an kace sai ka yi tafsili a wannan qadiyar kaza ce, wannan qadiyar kaza ce, wannan qadiyar kaza ce, to ta iya yiwa duk ba haka ba ne. Harkar siyasa ta fi komai, siyasar duniya ta fi komai kawo abin nan.
Na ƙasar mutane ma sai abu su kula gagara.
Eh, gashi a ƙasar ka ma zaka ga ana yin abubuwa, kai da kasan gaskiya abin ka san ba haka ba ne.
Cunkoso abubuwa kan sai.
Kai da kasan abin a ƙasa, ka san labarin da ake bawa a rediyo ko a talabijin, ga fa naka fa na gida a gaban ka za a yi abu, amma labarai ya fita sai ka ji ya canza. To balle abin da take nesa da kai.
Gashi abubuwan na ƙasar mu, abubuwan da suke faruwa a ƙasa daban, abubuwan da muke ji kafafen yaɗa labarai suna faɗa daban. To fa iri ɗaya ne. Na gafi dai babban misali. A gaban ku bam zai tashi, mutum ɗaya ya mutu, sai ka ji a labarai an ce ɗaruruwa ne, ko ɗaruruwa ne a labarai a ce ‘yan kaɗan ne. Ko wata ƙadiyya ta faru, ga yadda ta faru, wanda duk akan idonsu ga yadda ta faru, in ta shiga kafafen yaɗa labarai sai ta canza kama, ta canza launi, ta canza tufafi,
Canja fuska.
Ta canza fuska. In ba abin da yake faruwa a Zamfara, da abin da yake faruwa a Maiduguri, da abin da yake faruwa a Kebbi, da guraren da ake abin gashi za a zo a kwashe yara, wannan su ce kaza ne, wannan su ce kaza ne. Yara su fito, wannan su ce an ba da kuɗi, wannan su ce ba ba da kuɗi. To wa ya sani duka yanzu waɗannan duk abin da ka faɗa cikin mai gaskiyar ka? Yan ta'adda su ce kaza, gwamnati su ce kaza, yan jarida su ce kaza, ka rasa to wanne ne zaka ɗauka a ciki?
Ƙasar kama ke.
Kai wa musulunci da musulmi addu'a. Ko ina musulmin kirki yake, musulmin arziki yake, mai son Allah da manzansa, mai yi dan Allah, Allah ya taimake shi. Ka huta, kowaye na Allah sai Allah ya taimake shi. Amma in ka mai da gurin majalisin ka wajen fashin baki, sai ka gama fashin bakin sai ka ga kuma abu ya bayyana daban. Ka ce ba daidai ba ne, sai wani abin ya bayyana. Kana nan, kana nan. Duk yaƙuƙuwan nan da aka yi na su Saddam haka aka yi, na su Bin Laden haka aka yi, na su waye haka aka yi. Har sai da ya raba fa ƙungiyoyi a Najeriya, aka samu Sadamawa da Bushawa. To, ka gani? Har yanzu ba a koma, har yanzu akwai Sadama da Bushawa. To, da haka abubuwan sai a hankali. In kai fashin baki bai wa wannan ɓangaren daɗi ba, sai su ce ka yi kaza. In kai fashin baki bai wannan ɓangaren daɗi ba, sai su ce kaza. To me yasa ka? Ko kai addu'a Allah ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kaskanta ka mutunta.
Kuma fashin bakin ma da ba shi da amfani.
Shine.
Ba amfana za
Ba amfana za a yi ba, ba wani kai ba wani abu zaka ƙara ba, wani abu zaka rage ba. Kawai labari zaka ba na gaban ka, wani ya ji haushin ka, wani ya ji daɗi, wani ya gani ya farin ciki, wani ya gani ya farin ciki. Yanzu dare ne wasu malamai da suka faɗi ra'ayinsu, wani har na ga musu tutar Isra'ila a musu rawani da riga. Dan Allah, wannan wani irin iskanci ne, mutum ya faɗi ra'ayinsa a siyasar duniya, ka je ka masa hoton Isra'ila. Cin mutunci ne da kaskanta malamai. Shi ya faɗi ra'ayinsa ne, in bai maka bai ka je ka ɗauki wani ra'ayin daban. Ita dama siyasa haka take, duk ijtihadi ne. Kana ma ɗaki ma me kai ka fashin baki akan abin da ake a wata duniya daban, kana ɗaki. Kawai da abubuwan da aka hasko maka da Al Jazeera da BBC da waye da sun hasko maka. AI ma yanzu mafi yawa wasu abubuwan faran nan na ga BBC suna faɗa wasu abubuwan duk da ake bamu labaran, wallahi duk AI ne. Ba ku ga BBC sun faɗi cewa wasu ga wasu bidiyo da suke yawo, duk sun yi bincike sun ga duk AI ne, ba na yaƙin ba ne kwata-kwata. Na AI ne, wani ne ya kirkire su kawai dinga jefa bam akan wata ƙasa. Na gaske fa har yanzu fa kai na gaske fa har yanzu baka tabbatar da wanne ne na gaske ba. Ba ka da kayan tace labarin gaskiya. Ina sihhatu sanadi, ina adalatu rawi, ina tamu dhabt, ina adamu shuzuz, ina adamu illati alqadiha. Labarin da zai kawo tashin hankali sai an kiyaye shi. Labarin da zai kawo fitina sai an kiyaye shi. Na lazan hibbuna anta shi alfahishatu. Labaran tsoro. Murjifuna fil Madinati. To waɗannan abubuwa duka. Amma in ka dunkule ka ce ya Allah, duk wanda aka zalunta ka taimake shi akan wanda ya zalunce shi. Ya Allah, duk inda musulunci yake irin wanda kake so ka yarda da shi, ka bashi nasara akan kafirci. Kalas. Allah ya ka ba abin a dunkule. Amma duk wanda ka shiga wa kai tsaye, to sai wani ya ce baka kyauta ba. Wani ya ce wannan faɗan na addini, wani ya ce ba na addini ba ne, wani ya ce a'a na siyasa ne, wani ya ce a'a ai kaza kaza ne, wani ya tsine ma wancan, wani ya goyi bayan wancan. Duk wa ya sa ku? To shi yasa ya ce ku dinga duba mu'utan ala mu'tanafi a amalikum bima sabaqa ilaihi tajribatukum. Mu mun samu tajriba iri-iri akan waɗannan labaran. Mun dahiya ne na irin waɗannan labaran kafafen yaɗa labaran. Mun faɗa irin abubuwa, muka zo muka ta ci, muka ta hudubobi, ana ta kabbara. A mafi yawan su wasa wasa ma ake yi duka biyan ba. Duk ashe junan su ne. Duk su ne ashe. Ka gani? Muka yi ta wannan wasan kura ɗin lokacin faɗin su Osama bin Laden. Aka ta yi. Ka gani?
Da kunutai masu zafi.
Eh.
Ka gani, da ƙarshe sai abu ya bayyana ashe duk haɗin baki ne wasu abubuwa. To sai mutum ya yi hankali.
Tabbatu.
Tasabbatu. Da aka ce su masluku min masaliki tadbiri, ku shiga mashiga irin ta gudanarwa, awdahaha mahajjatan wa asdaqaha hujjatan wa ahmadaha aqibatan. Ukun nan ku lura da su. Wa alamu anna litadbiri afatan mutlifatan. Ku shina wajen gudanarwa akwai aibi mutlifa mai halakarwa, min atlafa yutlifu itlaf, mutlif ism fa'il. To akwai mutlifatan, huwa alwasfu shagilu, shine siffa mai shiga lisahibihi ga wato ko mai shagaltawa ga lisahibihi an infazi ilmi a ilmihi, an infazi ilmihi wa ru'yatihi, wato wani wasu siffa mai shagaltawa ga mai shi ga barin zartar da iliminsa da kuma tunaninsa. Ru'ya a nan tunaninka, abin da kake hange. Fal yaqsidur rajulu fi majlisihi qasadal kafi min mantiqihi. Yace mutum ya shiga a majalisi inda ake hira shigar mai takaitawa mai wadatuwa da furucinsa, kada ka dinga magana da yawa. Wal yujiz, mutum ya takaita fiftida'ihi a farkonsa, wa jawabihi da inda zaka ba da amsa. In kai zaka fara magana to ka takaita, in jawabi zaka bayar maka baya a takaici. Wal ya'khuz bi majami'i hujajihi, yayi riko da matattarar hujjarsa, fa inna zalika maslahatun li fi'lihi wa madfa'atun lishagil an iktharihi. Yace domin wannan shine zai zama maslaha ga aikinsa ko mai tunkuɗewa ga mai shagala daga yawaitawarsa. Wal yatadarra ila Allah, kuma mutum ya kankan da kai zuwa ga Allah fi silati tawfiqihi wa imdadihi bi tasdidihi, cikin sadar da dacewa daga Allah da kuma daɗin Allah da dacewarsa, makhafata wuqu'ihi fil ghalati, saboda tsoron kada ya fada cikin kuskure al-mudir mai cutarwa, bi badanihi da jikinsa, wa aqalihi da hankalinsa, wa adabihi da kuma wato adabinsa. Fa innahu in dhanna minkum dhannun, idan mai zato ya ɗauka a cikin ku, au qala qa'ilun, ko mai faɗa ya faɗa, innal ladzi baraza, abin da ya bayyana, min jamil san'atihi, na wato kyawun iya sana'arsa, wa quwwati harakati, da ƙarfin motsinsa, inna ma huwa bi fadli hiyalihi, wai saboda ko hilatihi, dabararsa ce, wa husn tadbirihi, da iya gudanarwarsa, faqad ta'arrada bi dhannihi aw bi maqalatihi ila an yakilahu Allah azza wa jalla ila nafsi. Duk mutumin da ya wata nasara, ko ya samu wata iyawa, ko ya samu wata ƙwarewa, ko ya samu wata gogewa, ya ɗauka wayansa ne, dabararsa ya kai shi, to Allah sai ya bar shi da kansa. Sai kaga yana ta tuntuɓe, yana ta faɗuwa, yana ta faɗuwa, yana ta faɗuwa, yana ta koma baya. So tunda Allah ya ɗauka dabararsa ce, sai Allah ya saka mai dabara ya ga ta inda zai fita. Shi sa ma tawfiqi illa billah. Kaga annabawa da Allah ya musu nima sai ya ce a ashkuru am akfur. Kaga annabi Suleiman da ya ga wani a majalisarsa ya zo da abin mamaki, me ya ce? Haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur, faman shakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Da ya jiyo magana tururuwa me ya ce? Fatabassama dhahikan min qala qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Da sun ga abu ya faru mai ban mamaki sai su yi maza su koma ga Allah. Da annabi Yusuf ya samu mulki, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Waɗannan addu'o'i wajen guda biyar, in ka ɗauki kowace ɗaya daga ciki za ka ga cewa da kowa ya samu ni'ima ko mulki ko sarauta ko ɗaukaka, kawai ya riƙe addu'ar annabi Yusuf da addu'ar annabi Sulaimanu akan wannan abu, zai fita lafiya. Da kaga abu ka ce haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur, man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi anta tahkum bayna ibadika alim anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Da haka ka faɗa lokacin da ka shiga abin da ya ƙayatar da kai, kayi katon gida, kayi katuwar gona, kayi katon lambu, Ai katon kamfani ka shiga ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Da haka ka faɗa ya nuna ba shi ba ƙarfin gaba ne. Amma ma azunnu menene, amma azunnu sa'ata kai, ma azunnu an tabi da hazihi abada. Kaji ba za ta kare ba, sai ka ce kayansa ne. Ma azunnu an tabi da hazihi abada wa ma azunnu sa. To kaga daga nan kafirci ya shigo, sai kuma ya ƙara na biyu, wa ma azunnu sa'ata kai, alƙiyama ma ina ga ba za ta tashi ba. Jin daɗin duniya ne yasa shi faɗi waɗannan abu. Shi bai tunanin zai ƙare ba, bai tunanin gona za ta ƙare ba, kuma yake tunanin alƙiyama ma ba ita.
Wani ta ƙarin ma ya ce yana gaba.
Wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khair. In ma za a mai da shi ga Allah din, to yana ga a can din ma tunda mai arziki ne a duniya, can ma mai arziki zai tashi. Su ci annan, su ci a can. Kai kafirci kuma ka ci a can. Kafirci wasa ne? Kafirci ya rushe maka komai fa. Gani. To shi yasa malam ya ce duk mutumin da ya ɗauka, idan mai zato ya zata ko ya faɗa faɗa, inna lazi baraza, abin da ya bayyana jama'a suke yaba maka shine baraza din, min jamil san'atihi, daga ƙwarewar sana'a, ka ya iya, ya iya, wa quwwati harakati, ka aika karfa ne, ya iya motsawa, inna ma huwa bi fadli hilatihi, ya ɗauka wayansa ne, wa husn tadbirihi, da iya gudanarwarsa, faqad ta'arrada bi dhannihi aw maqalatihi ila an yakilahu Allah azza wa jalla ila nafsi. Wala takilna ila anfusina tarfata ayn. Haka kullun addu'a da kake, ya hayya bi rahmatika astaghis asli sha'ani kullahu wala takilni ila nafsi, wala takilni ila nafsi, kakka bani da kai. Allah ya baka da kanka ka shiga uku. To an yakilahu Allah ila nafsihi fa yasiru minha ila ghairi kafin, sai kai tan abin da bai wadata ba. Wa zalika ala man ta'ammaluhu ghairu khafin, wanda ya lura da wannan ko ba boyayyen abu ba ne. Wala yaqul ahadun minkum innahu absaru bil umuri, kada mutum ya zo ya dinga cewa ni nafi kowa ganewa, nafi kowa iyawa. Kul ka faɗa haka. Wa ahmilu li ibi tadbiri, ni ne mafi ɗauka ga nauyin gudanarwa, min murafaqatihi, daga wato abokan tafiyarsa, fi sana'ati, cikin sana'arsa, wa musahibihi, da masu abota da shi, fi hidimacin hidimarsa. Fa in aqala rajulaini, mafi hankalin mutum biyu, inda zawil albaba, a wajen masu hankalin kuma, marrama bil ujubi, wanda ya watsi da ujub, jiji da kai ko, wara a zahari, can baya. Ujubu, al ujubu shine ka jinga jin kai ka fi kowa, shine ji da kai, jin kai, eh, jin kai. Wancan takama alfakhur kenan, fakhar. Wannan jin kai, ta ya dinga jin a komai shine a gaba, komai ake yafi kowa iyawa. Yace to ka watsar da wannan. Wara'a anna sahibahu aqallu minhu, yana ganin ma wancan ya fi shi hankali, wa ajmal fi tariqati, kuma ya fi shi kyau a cikin ɗariƙarsa. Yasa Imamu Shafi'i za ku yi munazara sai ya ce to za mu yi munazara, idan Allah bayyana gaskiya, ina son Allah bayyana gaskiya ma ta ɓangaren ka don in karɓa. Ina son Allah bayyana gaskiya ta ɓangaren ka don in karɓa. To amma ita munazara ai dama ba mai karɓar gaskiya a wurin munazara. To ya kaga an gama munazara ne ya ce to ni na sauka daga na to mabiyansa sun biyo shi da tattafai, wannan mabiyansa sun biyo shi da tattafai, wa za a kayar to a gurin? Yasa wani ya zo ya sami Imam Malik yi munazara, ya ce to tsaya, idan muka yi munazara ka kada ni, ya ce a sai ka bi ni. Nace na kada kai fa? Yace sai in bi ka. Yace to kai kuma wani ya zo ya kada kai fa? Yace shi ma sai in bi shi, shi ma wannan wani ya kada shi fa? Sai ce yanzu addinin ka zai zama kawai ana gina shi akan kayarwa. Ce mu abin da muke mun yadda da shi ba sai an kada mu ba. Na yadda Allah ɗaya ne, ba da zaka ko ka kada ni zan sauka. Na yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ko kuma yi munazara kai nasara yin saukan ce na gano ba haka ba ne. Akwai abin da sawabit ne, la ta tagayyar, darura ne min addini bid darura, ba ma a munazara akan su. Ce saboda haka ni addini na ba a hannun mutane na sa shi, balle wanda ya fi iyawa in bi shi ba. Kuma wata ran zaka ga mai gaskiya ake kayarwa saboda bai shirya ba, ko mai gaskiya ake kayarwa saboda bai da hujjojin da zai iya kare gaskiyar da ya ɗauko, ko kuma tun kuɗo masa shubhar da zai kasa kada ita, sai a ce an kada shi. A tun kuɗa masa shubhar da bai shirya kada ita ba, bai karanta ta ba, a tun kuɗa masa ita. Tunda shi mai ilimi shi yake tsoron faɗan magana, amma jahili ya shi yanko ta kawai ke. Yasa za ka yi munazara da jahili sai ya kada kai. In ya tanko magana, kai kuma kana taka tsantsan kakka irin tasa ka yanko, A ce kai ina hujjarka? Shi ko yanko ta zai ta yi da ka. Isa wani yake cewa ban taɓa yin munazara da jahili ba sai ya kada ni. Domin shi zai ta yanko magana, ya ta yanko ta, bai san daga inda yake ciro ta ba, bai san hukuncin ta ba. Ni kuma ina taka tsantsan, a ina zan yanko, a ina zan ciro, sai na duba sihhatu wa dilalatu, abin nan ya inganta, sannan kuma a ciki akwai hujja da nake so in kafa. Shi yasa in ka san wannan, ba ruwanka da wani jayayya da mutane. In ka gamsu da abin da kake kai, in ya gamsu da nasa yi. Wa ala kulli wahidin min al-fariqaini, kowane ɓangare biyu, an ya arifa fadla ni'amillahi alaihi, ya san falalan ni'imar Allah a gare shi, jalla sana'uhu, min gairi gitirari, ba tare da yaudaruwa ba, bi ra'ayi, da ra'ayinsa, wala tazkiyatin, ba kuma tsarkakewa da nafsi ga kansa, kai tsarkake kansa, wala takasur ala akhi, ka kuma ya yawaita wa dan uwansa, ya ce na fi kai yawan ɗalibai ko yawan littattafai ko yawan ilimi ko yawan alhaqumut takathur, aw nadhirihi, ko abokin burminsa, wa sahibihi, da abokinsa, wa ashirihi, da kuma abokin zamantakewarsa, wa anzir ashirataka al-aqrabi. Wa hamdulillahi wajibun alal jami'i, kowa fa ya gode wa Allah. Wa zalika bi tawadu'i li azamatihi, ta hanyar kankan da kai da tawadu'i ga girman Allah, wa tazallulu, da kuma kankan da kai, li izzatihi, ga izzar Allah, wa tahaddusu bi ni'mati, da kuma zantar da ni'imar Allah. Wa ana qulu fi kitabi haza ma sabaqa minhu masal, zan faɗi a wannan littafi nawa abin da misali ya gabata. Man talzamuhu nasihatu yalzamuhu al-amal, wanda ya ga zai iya wani nasiha kuma ya kamata ya kama aiki. Wa huwa jawahir, shine littafin jawahir. Hadal kitabu wa qurratu kalamihi, wato shine wato hasken maganarsa, ba da lazi fihi min zikrillah azza wa jalla, bayan ambaton Allah da ke ciki. Walizalika ja'altuhu akhirahu wa tamamtuhu bihi, da aka na sanya shi shine ƙarshen sa. Yayi tafai da yawa, jawahir fil nahw, jawahir fil sarf, jawahir fi kaza. To wannan shine jawahir adab, da shi ya cika tafan. Tawallana Allahu wa iyyakum, Allah jibince mu da ku, ya ma'asharal kataba, ya ku masu rubutu, bima ya tawalla bihi man sabaqa ilmuhu bi is'adihi, kamar yadda Allah ya jibinci wanda sanin Allah ya gabata, dama Allah ya san komai, bi is'adihi, da arzikinsa, wa irshadihi, da shiryar da shi. Fa inna zalika ilaihi wa biyadihi, komai na Allah ne kuma hannunsa yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdulhamid al-Katib, kaza kaza. To wannan shine. To in kuka duba cikin littafin kamar da na faɗa muku, shafinsa ya kusa 1000, amma in ka duba fannonin da ya saka a ciki akwai ƙayatarwa. Ya ɗaɗɗauko tun daga wancan tun daga wannan zamani ya ta tafiya har wancan zamani, kuma ya shiga Alƙur'ani ma ya kawo abubuwa sosai. Akwai guraren da ayoyi ya dinga jerowa. Kamar mutum ya duba shafi na, mu koma shafi na 300 da shafi na 297, shafi na 297, inda ya ce fannu salis fil amsal. An gan shi ko? To bayan ya yi ta'arifin menene masal, ibaratun an ta'alifin la haqiqata lahu fi zahir. Dama shi misali abin da ba wai haka yake ba, amma ta hanyarsa za a ɗau darasi, ko kuma a kwatance aka yi da wani abu da wani abu don a fitar da fa'ida wani abu. Da ka fahimci wancan sai ka fahimci wannan. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'an fawajada Allah indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Kaga ai ka san kawalweniya dai, ko a yashi ko a kwalta ko a dutse, zaka hango ga ruwa can a kwance a idanka, amma ko sai ka tarar ba ruwan ba ne. To kafirai da suke ta ganin cewa lahiran ma da su za a ci, Allah ya ce to kamar misalin wannan ne da yake hango can, yake hango abin gashi ta ruwa ruwa, sai ya zo ya tarar babu.
To kaga wannan kwatance aka yi maka na abin da zaka gane dan ka gane aikin kafiri aikin banza ne, mutuƙar bai imani da Allah ba.
Muna yara ce mishi ruwan aljanu.
Eh.
Mun hango shi in kaje babu shi.
Masaluhum ka masalil ladzi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim. Bai ce ba za zahaba Allahu bi narihim ba, sai ce bi nurihim. Kwatankwacin su Allah ya ce kamar kwatankwacin mutum ne yana cikin bala'in duhu, sai ya zo ya kunna fitila. Da ya kunna wuta ya kunna garwashi, sai ya ga haske. Duk ya ga abin tsoro, sai da ya gama ganin abin tsoron sai hasken ya tafi. To ƙara ma a ce baka gani ba, kana cikin duhu baka san can maciji ne, can kunama ce, can zaki ne, can rami ne, can duhu ne, amma sai da ka gani sana hasken ya mutu. To ka fi shiga tsoro da firgici. Kuma Allah ya ce ba wutar ya kashe ba, hasken kawai ya ɗauke, da aka ƙuna tana nan. To kaga wannan kwatance aka yi, kwatance aka yi maka don ka gane hatsarin da waje ke. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ka gani in baka gane irin abin da Allah ke tanada mutanen kirki a lahira ba, to ka duba mai shuka alkama ƙwaya bakwai ta fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya akalla a samu ƙwaya 100, kaga an samu 700. To haka nan aikin alheri yake, in ka zuba shi a ƙasa, ka zuba shi a wurin addinin Allah, Allah yana ninninka shi har ya zama haka. Kaga misali aka yi maka wanda zai ha? Masaluhu ka masalil kalbi, shi da kare kwatankwacin su ɗaya. To sai ka tafi inda ake cin kare, ka tafi inda ake kiwon kare, ka tambaye su wai waye kare ne, me kare? Dan kai kana nan ba za ka san waye kare ba, amma ka je wajen masu ci za su gaya ma nau'i nau'insa da zaƙin namansa, da za su gaya maka halinsa da ɗabi'arsa. Ka je masu farauta da masu renon kare, za su gaya maka irin abin da kare yake da shi na tsiya da abin da yake da shi na kirki. To sai ka ga to ya aka yi aka ɗauko malami na addini kuma Allah ya kwatanta shi da kare. Me kare yake yi wanda malami da aka Allah ya ba ilimi ya koma siffarsa irin ta kare? Ko? Masalul lazina hummilut Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Misalin wanda aka ɗora musu nauyi su yi aiki da littafin Allah a Taura suka ƙi, Allah ya ce kwatankwacin su kamar jaki ne aka ɗora masa littattafai. Sai ka je ka tambayi masu kiwon jaki, jaki an ɗora masa littafi me yake nufi? Na malam jaki, za a ce ga malam jaki saboda an ɗora masa littattafai, ko ga Ustaz, ko ga shek, ko ga dakta, ko ga professor, ko ga chancellor ko pro chancellor. Jaki kayan nan da ke bayansa zai samu wani title na ɗaukan kaya. Ashe duk wani title ɗin mutumin da baya aiki da iliminsa a gurin Allah ya zube. A ce maka shehi, a ce maka Ustaz, a ce maka malam, a ce maka doctor, a ce maka professor, in dai baka aiki da wannan abin a gurin Allah duk aikin banza ne. Waɗannan titles da waɗannan takardun duk na iska ne. Kawai Allah ya ga kana aiki da abin shine kawai shine zai baka daraja. To kaga ashe kwatance da Allah yake taimana Alƙur'ani yana mana ne domin me? Mu ɗau darasi, matso da kusa nesa, da kuma nuna maka abu cikin surar da zaka iya ganewa. Shi yasa yake cewa ibaratun an ta'alifin la haqiqata lahu fi zahir wa qad dummina batinuhu al-hukma ash-shafiya wa hiya thalathatu aqsam. Akwai mu'tarida mumkina, akwai muhtari'a muhila, akwai kuma mukhtalida. Su kansa misalan kala kala ne. Akwai asal muftarada al-mumkina wa hiya ma nusiba fiha an-nutq wal amalu ila aqilin, shine a danganawa mai hankali furuci da aiki. Akwai kuma muhtara'a mustahila, ma ja ala alsinatil hayawanat wal jamadat fa yu'zala an-nutq wal amalu li irshadin nas, kamar Kalila da Dimna. Kaga an yi abin ne akan harshen dabbobi domin a koya mutum darasi. An ce abokai ne biyu suka kulla abota za su yi tafiya, ya ce kai amana amana, gaskiya gaskiya, alkawari alkawari, taimako taimako, haɗin kai haɗin kai, to mu tafi. Suna tsakar tafiya sai ga malu.
Katon dabban nan yayo kansu. To ɗan ya iya hawa bishiya, kawai sai ya sallake bishiya ya hau can sama. Sai da ya ce, ya haka? Ya ce, to ba kowa ta kansa zai fahimta, bala'i kam ya zo, kowa sai ta kansa. Shi kuma sai ya ji ashe a makaranta an gaya musu idan malu ya biyo ka, to ka kwanta ka ɗauke numfashinka, kai shiru, shi baya cin matacciyar dabba. To da sai ya kwanta, sai ya ɗauke numfashinsa, ya zo ya sunsuna shi, ya sunsuna, ya sunsuna hancinsa, ya sunsuna bakinsa, ya ji shiru, sai ya tafi. Sai wancan abokin ya sauko, sai ce, na ji kamar yana maka raɗa, yana ji yana ya ce, eh, ce min yayi kada kai abota da mutumin da in bala'i ya taso zai gudu ya barka.
Abin da suka zanta kenan.
Eh, ko irin kissa da Laraba suke ba kan abin nan, akal ukiltu yawma ukila saurul abyad, da kaga ita ma an yi ta ne akan harshen dabbobi. Shanu uku ne suka haɗa kai, da baki da ja da fari, cewa duk bala'in da ya taso a haɗa ƙaho shida, ƙaho shida ya fi biyu, ya fi huɗu, a tunkari bala'i. Shine zaki ya zo ya raba kansu, sai kai baki me ya kawo ka cikin mu, kai kuma ja me ya kawo kai kuma. To da haka hankali ya cinye su. To sai Laraba suke ba da misali da shi, ya ce to akwai abin da shi ana kiransa a misali al-mukhtara'a al-mustahi, abin nan, al-mukhtara'a al-mustahila. An san dabban nan ba za ta yi magana ba, lalle an san wannan misalin da aka bayar da shanu guda huɗu kawai misali ne, ko kuma irin wanda aka bayar ana so a fito maka da wani darasi ne akan haɗin kai, sai aka yi amfani da harshen shanu. Ai hakan bata faru ba ko, amma kai da kaji za ka ɗau darasi. Ko kuma wanda ake ba da misali cewa jayayya aka yi da damusa da jaki, sai jaki ya ce ciyawan nan fa duk shuɗiya ce. Sai damusa ce a'a, koriya ce. Ce a'a, shuɗiya ce. Ce a'a, koriya ce. Aka ce to a tafi wajen zaki ya hukunci. Ana zuwa wajen zaki, ce ranka ya daɗe, jayayya muka yi da jaki, ni na ce ciyawan nan duk koriya ce, kuma gashi kai ma kaga koriya ce, amma shi ya kafe shuɗiya ce. Ya ce gaskiya yake, shuɗiya ce. A ji a ɗaure ka amma ladabi. Sai da aka jaki ya juya yana godiya ya tafi. Sai ce ranka ya daɗe, ka fa san koriya ce. Ya ce eh, kai in ba mahaukaci ba zai jayayya da jaki? Me kai ka jayayya da jaki? Shi sa zan maka ladabi. Ai jaki ya ce abu shuɗi ne, haka jayayya da shi.
Yana nuna ba da kowa ya kamata a yi.
Yawwa, akwai wanda bai kamata ban yi magana ka ja masa ba, kawai ka kalle shi kawai ka wuce shi kenan. In kai jayayya da shi to kai ka zubar da kanka, ka sako level ɗinsa. Wani za a shari'a kafin kai ɗaya ya yi iya 20. Kaga in za a yi musu kafin kai ɗaya, shi abin da ya iya fa kenan. Kuma ko an kuna jayayya so yake jawo ka babinsa. In kana jayayya da jahili so yake jawo ka cikin jahilci, ku yi da jahilci to sai ya kada kai. Ka gane? In ka ce ai da ilimi to ba zai yadda ba. Amma in yi ƙoƙari sai ya fusata ka, sai kai ma ka koma irin yarensa, to ya fi ka iya yaran. Duk wanda zai faɗa da kai ko zai kokawa da kai ko zai rigima da kai, kan yi ƙoƙari ya jawo ka ka zama irinsa. Saboda haka abin da ya iya yake jawo ka. Da ka shigo babin abin da ya iya, to fa shi zai nasara. To shi yasa ya ce to kaga wannan ana yin. Akwai kuma mukhtalida ma dara fi al kalamu aw lam bayna nadiqi wa ghairin natiq. Ko kuma a ce kamar wancan din, mutum da dabba a ce sun yi hira. Kaga ai shi wannan mukhtalit ne, tunda an san ɗaya zai iya magana kuma ɗaya ba zai iya ba. Wannan mutum da mutum ne aka ba da misali da su, sun yi magana wane da wane, kaga wannan dama mumkin ne. Waɗannan kuma dabbobi ne guda biyu aka ce sun tattauna, kaga wannan mustahil ne, mukhtara ne. Sannan akwai kuma wanda da mutum ne da dabba, kaga mukhtalit ne. Ɗaya zai iya yi waye magana kamar mutum ɗin, ɗaya ko ba zai magana ba kamar wannan da ya ce me ya ce maka a kunnen ka, ya ce ce mun ya kane abota da mutumin da ba shi da kirki. To wannan su ne kashe-kashe ne ma dara fiyar kalamu aw al'amal bainan natiqi wa ghairin natiq. To nan ya faɗi shuruɗ ɗinsa, shurut guda huɗu. Ya faɗi sharuɗan da in za a buga misalai su ake lura da su. Sai kuma ya kawo amsalul qur'anil karim. To.
A nan ne za ka ga duk ga misalan da izo Alƙur'ani ya ta kawowa. Gashi fi sidiki ko fi sabati, fi sabar wa sabati, fil ilmi wal irshadi, fil ittihadi wal wi'ami bainal khisami, wa attasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa allafa baina fa asbatum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Kaga misali ne, ku kwatanta kamar ga ku a bakin wuta za ku faɗa rami, sai Allah ya aiko manzo Allah sai ya ciro ku. To haka nan lokacin da mutum yake cikin kafirci ko cikin bata, ai daidai yake da yana gaba faɗawa wuta, ko sai aka zo aka kamar ka zaka faɗa wuta ne aka ciro ka. To haka nan ma mutumin da yake kan bata shi ma wuta zai faɗa, Allah ya aiko annabawa suka ciro shi. To shi ne ya kawo nan ga sunan misalai fil afwi fasfahi safahal jamila wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas. Gashi na fil wafa'i fil iktisadi wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Ai ba haka ake nufi ba a zahiri ko? Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Unuq shine wannan, hannu shine wannan, to kai haka ke. Wala tabsuha kullal bas. Haka ake nufi? Kakkai haka, kakkai haka, kakkai haka, me kenan? Kakkai ruwa, kakkai haka, kakkai almubazzaranci. Haka amma aka baka misali da hukumi a wuyanka, ka ɗauka ka makale wuyanka haka shine kamar ka ƙi ba kowa. Kai haka kuma ka bayar duka, kai kuma ka dawo cikin matsala. Wabtagi baina zalika sabila. Kaga an daidaita maka. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Ka gani? Duk waɗannan su ne zai kawo mana misalansu a nan. Gashi na fil amr bil ma'rufi, fi birril walidaini, fil qatl wal intihari, fi zina, fil khamr wal maisiri, fannil bukhli, fil bukhli wa hubbil mali. Gashi na fil riba, fil ujubi wal kibr, fil istibdadi wal athara, fi tafarruqi wal ikhtilafi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kullu hizbin bima ladayhim farihun, fakhtalafa al ahzabu min bainihim, innahum lafi qawlin mukhtalif. Ka gani? To ya zubo na Qur'ani da yawa. Wannan alaramomi za su sha karatu a nan. Wani abin da yake nufi, duk abin da ya taso kana da kwatankwacin da zaka bayar a cikin Alƙur'ani. Ga su nan kusan ma za a iya ware shi ya zama kamar littafi ma saboda yawansa. Da yawa ko? Ha? Alƙali ya gona su ko? Fi fadl alqur'ani fil bala'i wa ma yusawi. To kaga tun daga shafi na
Shafi 10.
Na 297 har zuwa na 336. Ga ai da yawa. To sai kuma ya kawo na Larabawa irin su a ƙasar a kazal qausu bariha, amsalul muhtara lil arab, innal bala'a muwakkalun bil mantiqi wa inna min al bayani la sihiran. Ga sunan da yawa. Innal bughasa bi arina yastansiru, innal bughasa bi arina, wai abin nan, me suke kiranta ne? Wai yar benu a garinmu sai ta koma zaki, sai ta koma yar benu. Eh, tsuntsu yar benu, eh, yar benu. A wannan mai tsakar gida ɗin nan, mai dan tsalle a tsakar gida ɗin nan, me kuke kira ta? Yar tsada, yar tsada. Me kuke kiranta ku? Tsatso. Yana ne mai dan tsalle haka haka haka, tana shiga a cikin gida. Amma ce mata yar benu, muna ce mata yar tsada. To wannan ya fi komai da kai haka zai tashi da gudu. To wai a garinmu irin wannan sai ya koma mikiya. Mikiya ai ƙarfa ce, babba ce kuma. Wai saboda lalacewar garin, in benu ta shigo sai ta koma mikiya.
Wanda ba kowa ba, ragwaye ne. Ragwaye zai zama jarumi a cikin. Innal bughasa bi ardi la yastansiru. Sai wani ya raddi ya ce innal bughasa bi ardi la yastansiru. Sai ya ƙara la.
Kamar ɗan tamilo ne shiga cikin mata.
Yawwa, yawwa, yawwa. Ka gani? Ai akwai wani babba da ya taɓa kira na ce, "Kai malam, ka ba da wani misali, ka bani dariya." Na ce wato za ku ga su masu mulki sai ga suna ɗan tsoron malamai. To sai kuma ka ga su masu kuɗi ma suna ɗan tsoron masu mulki. Su kuma malamai ga mutum yana tsoron matarsa. Ita kuma matar sai ga tana tsoron kadangare ko kyankyaso. Ga kyankyaso ne mai garin.
Gaba ɗaya.
Tsoron tsoro sai ya ƙare akan kyankyaso. To masha Allah.